إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 25 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 19 ga watan bakwai kenan ko? Watan ɗaya ka safa jibirin. 19 ga watan bakwai shekara 2025. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 1022 ko? Cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin arbaka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azurta mu karatun hadisan manzanka alayhi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jinmu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya assasa domin da a wasa Allah ida nufin malam. Allah ka ji kan malam, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Muna babu kitabul manaqibil ansar, babul mab'ath. A makon da ya gabata mun kawo a babu fudil ansari ila nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama bi Makkata wa bai'atil Aqaba. Babun da ya mana bayani tawaga wakilai na Ansarawa da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi a garin Makka da kuma yadda aka yi wajen mubai'a wadda ke da suna bai'atul Aqaba. A makon da ya gabata don mun tattauna matsaloli akan asalin zuwan nasu da asalin haɗuwarsu da yadda manzon Allah bayan dawowar shi daga Saqifa, abunan mai sunan wajen ma inda ga ƙabilar Saqifa suke zaune a Ta'if, ya dawo irin gaban ƙabilu yana cewa wa zai taimake ni ko in isar da saƙon Ubangiji na, har aka samu su Ansarawa ɗin mutum shida sun je sun yadda, aka je dai mataki har nawa, har mataki uku kenan aka samu. Daga nan ne aka samu adadi mai yawa cikin ansar ɗin sun tafi garin Madina bisa alƙawarin za su ba manzon Allah kariya ga yadda dukkan irin kariya da suke ba kansu da matansu da 'ya'yansu da dukiyarsu. Kuma su annabi ya lamince su kuma suna da aljanna akan wannan abin da za su yi. To mun kan hadisai a babin, mun kwana hadisin Ubada ibn Samit, mun karanta shi mun fara fassarawa lokaci ya ƙure, don haka dole akan shi za mu tashi. Imam Bukhari ce qala haddathani Ishaq bin Mansur qala akhbarana Yaqub bin Ibrahim qala haddathana ibn akhi bin Shihab an ammihi qala akhbarani Abu Idrisa A'idullah bin Abdullah anna Ubadah bin Samit من الذين شهدوا بدرا مع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ومن أصحاب ليلة العقبة أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: وحوله عصابة من أصحابه تعالوا بايعوني على ألا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تزنون ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتون ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوني في معروف فمن وفى منكم فأجره على الله ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب به في الدنيا فهو له كفارة ومن أصاب من ذلك شيئا فستره الله فأمره إلى الله إن شاء عاقبه وإن شاء عفا عنه. قال فبايعناه على ذلك. إمام بخاري حدثنا إسحاق ابن منصور، حدثني إسحاق بن منصور، إسحاق بن منصور باشي حديثي. قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم، يعقوب بن إبراهيم باشي حديثي. حدثنا ابن أخي ابن شهاب، دان ابن شهاب بام حديثي عن عمي daga babbansa kala ya ce akhbarani Abu Idrisa, Abu Idris ya bani hadisi A'idullah bin Abdullah, wato A'idullah dan Abdullah, anna Ubadata bin Samit, cha Ubada dan Samit min alladhina shahidu Badaran, suna daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa min ashabi lailatul Aqaba, kuma aka yi kicibir yana ga cikin waɗanda sun halarci lailatul Aqaba. To galiban suka yi faɗin lailatul Aqaba suka yi shiru, suna nufin lailatul Aqaba al-akhira kenan. Ina fatan fahimta. Shine za mu ji karanta hadisin Ka'ab ya ce hina tawathaqna alal islam. To yana ga cin kaga yana da mene daraja har guda biyu kenan, ga halatta Ka'aba mene Badar, ga kuma halatta lailatul Aqaba. Duk da ita lailatul Aqaba to akwai falatta na gaba ɗaya cewa in sun cika Allah zai ba su aljanna sakamakon wannan abin. Amma ita Badar kuma tana da nata karatun, kamar karanta shi a baya da ku cewa Allah ya kalli mutanen Badar ya ce mene, a'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, qad ghafartu lakum, ko Allah ya ce na gafarta muku duk abin da za ku yi in ma za ku yi kenan. Allahu akbar. Allah bai sa sun yi abin da ake tsammani Umar kyau ba, hasali sun yi mai kyau har bayan rasuwar manzon Allah ko mai kyau suka ci gaba da yi, kuma Allah ya sa suka cika akan wannan abun. Wasu da yawansu ma sun mutu sun tafi wajen yaɗa addinin Allah ne ba su dawo ba. Radiyallahu anis sahaba. To sai ke cewa akhbarahu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ya ba shi labari cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kala ya ce wa haulahu isabatun min ashabihi. A daidai lokacin da manzon Allah zai faɗi wannan magana ɗin, kun fahimta? A daidai lokacin a gefensa kewaye da manzon Allah, haul kewaye da manzon Allah akwai isaba. Isaba shi mutane daga 10 zuwa 40 haka, min ashabi, cikin sahabbansa. Yace ta'alau bayi'uni, ku taho ku yi mani mubaya'a, ala Allah tushriku billahi shay'an, a bisa sharaɗi da ƙa'idar ba za ku haɗa Allah da wani abu ba, za ku yi watsi da dukkan gumaka da kuke da su, ba za ku yi shirka ba. Wala tasriqu, sannan ba za ku yi sata ba. Wala taznu, sannan kuma ba za ku yi zinace zinace ba. Wala taqtulu auladakum, ba kuma za ku kashe ƴaƴanku ba. Wannan duk suna cikin sharuɗa da annabi ya gindaya masu. Wala ta'tuna bi buhtanin taftarunahu baina aydikum wa arjulukum, sannan ba za ku zo da buhutan ba. Albuhutan nan ne malamai suka sha bamban. Wasu ka ce albuhutan shine kiran ƙarya, ka dubi wani ka yanka ƙarya ka jingina wani, ana ce shi buhutan, bai ji ba bai gani ba, a makala wa mutane ƙarya a ce wane shi ya kaza. Kun fahimta? To cewa sai kun ɗauki alƙawari cewa ba za ku irin haka ba, mutum aƙalla mai ƙarya ya rasa yadda zai ta kasan haka ake a duniya yanzu. A ɗauki wata ƙarya a makala maka baka ji ba gani ba, ka yi yin duniya ka wanke kanka ba za ta wanko ba, sai dai ka bari an je lahira kawai Allah ya biya ka. Kun fahimta? Shine buhutan. To la ta'tuna bi buhutanin, ba za ku zo da buhutan ba, kiran ƙarya. Ina fatan fahimta. Wasu kuma malaman sun fassara shi a nan wajen wala ta'tuna bi buhutanin taftarunahu baina aydikum wa arjulukum, ba za ku zo da ɗan zina ba.
Shi suka ce shine ma'anar buhutan ɗin. Ba za ku zo da ɗan zina, wata ba za ta kawo ɗan zina gidanta ba ta ce kuma na gidan ne. Ina fatan fahimta. Wasu kuma hadda Ibn Abbas sun fasa wala ta'tuna buhutanin taftaru, ba za ku zo da buhutan ba, shine as-sihir. Ba za ku zo da sihiri za ku kirkira kuna cutar da wasu cikin musulmi ba. To duk a larabta kuma da wasu dalilai kuma suna goyon bayan irin wannan abubuwa ɗin. To anan ne Ibn Taymiyyah ya sa wata ka'ida, idan aka zo da aya tana ɗaukan ma'anoni masu yawa akan wannan abin, idan ba wani abu ya fi da wata ma'ana ba sai a ɗauki wannan aya akan fassarar wa'annan ma'anonin gaba ɗaya a cikin muqaddima nashi na usulul tafsir. Ina fatan fahimta. Ko ma'ana wala ta'tuna bi butanin taftarunahu baina aydikum wa arjulukum, kada ku zo da kiran ƙarya wadda kuka ƙirƙire ta tsakanin hannayenku da ƙafafuwanku. Kun fahimci abin ko? Sai Allah ya ce wala ta'suna fi ma'rufin. Annabi ya ce kuma ba za ku saba min ba a cikin abin da na umarce ku mai kyau. To ai manzo Allah ma ba zai umarci da mummuna ba. Ina fatan fahimta. To amma wai Allah annabi ya faɗa ne kuma haka Allah ya faɗa cikin suratul hashar ko? Hashar ne ko? Yawwa. A cikin haka Allah ya faɗi wannan abin saboda kada wani ya makale cewa shi shugaba ne da abin ne faɗa dole haka za a yi. Ina fatan fahimta. A'a, duk wanda ya magana tana da mizani, za a auna ta, ta dace da alkitabu wa sunna da kuma fahimtar magabata na gari, ta dace da masalih da kuma mafasid, sannan aiki da wannan magana. Idan aka in ya kawo ta ta saba wa alkitabu ko as-sunna ko manhajin salaf, sai a ce ba za a amsa ba, yalla bai ai haƙuri. Ko kuma ta zo aka kawo ta zama qarara darar ce mahad, tsabar cutuwa ne, sai a ce ba za a aiki da wannan abun ba. To kada ya ce da ku shi fa shugaba ne fa, ai an ce wa shugabanni biyayya, ai akwai kaidi a kada ga shugabanni. Mun karanta ko za mu karanta da kwacin sahih Muslim, innama ta'atu fil ma'ruf, da'a cikin ma'rufi ake kawai, la ta'ata lil makhluqin fi ma sai mata fi ma satil khaliq, babu da'a ga mahaluki a cikin saba Allah madaukakin sarki. Da haka duk wanda zai bada magana tana da ma'auni, akan ta ake aunawa. Kuma mu ahlus sunna, wani daga cikin usul namu na ahlus sunna shine duk wanda ya magana tana da ma'auni, ko mun girman shi ko waye. Amma ba kamar yan bid'a bane mu. Kun ga ku duba yan ɗariƙu da yan shi'a a tarkacensu shugabanni na da iko su faɗa kawai dole a bi, ba ma a tunani. Don haka duk sun zama mahaukata. Ko da ke ɗan anti yayi gaskiya ce su mahaukata ne, maganganunsu masu hankali ba sa ganewa, ko ba haka ce ba? To haka ne to muku Allah ka ƙara mana hankali, su kuma can su ta haukarsu. Ina fata an fahimta. To na mai hankali, mu da hikima da hankali za mu gane wannan magana. Ka sa gashi duzu duzu, ka ce kai Allah ne, ka ɗau kwalbai kogiya ka ɗora kan Ƙur'ani, ta yaya za mu gane wannan? Ina Allah raba mu da wannan hankalin. Allah ya ƙara hauka, don mu kan hankalin ba zai anshi wannan maganar ba. Dan bid'a bice dan bid'a matsala ne. Allah wallahi masharanta ne. Allah ji kan Malam Idris ya ce ‘yan bid'a dillalan sharri. Abin da ya fita ne wannan maganar, na ga ɗan antin nan da irin su Anisi ɗin nan suna nan suna maganganu na kafirci nan zindiƙanci da ilhadi, amma tsinannin kamar an sa alluran ɗinke bakinsu sun yi shiru. Ina fatan fahimta. Har in wani zai magana sai dai ya magana ta mene, ta yaudara da ha'inci. Wannan abun ana bayyana da abun nan, lalle ba a yarda da wannan ba, Allah ƙwara ɗaya ne, yana da uwa da uba, shi wannan menene. To duk mun ji mun faɗa. To me hukuncin wanda ya magana shi kuma? Ba zai taɓa cewa ya yarda ba ko zindiki ba ne, ba su taɓa faɗa ba. Wanda amma wanda ba su kawari ba sai dai su kira cewa a hankali, ha ka dai na bayyana da abubuwan nan, wannan asraru ne. Sanda su Malam Anas da kakisu da su wani matasan na Kano suka je suka ritsa shi cewa za a yi muƙabala, shi fa ne muƙabala, amma muƙabala ta yiwu. Wai manyan shi sun kira shi sun ce kada mene, babu fa'ida, kada a zauna muƙabalar. Da haka shi mai biyayya ne, mai biyayya gawa kuma? To kana Allah kuma kana biyayya a wajen wani? Haba da Allah, ina fa kuma bai da lafiya ko? To Allah kuma yana rashin lafiya ne?
To amma sai ka yi shiru dindin surfa kansa akan wannan magana din. In ka ji wani ya ce in ai Shehu Tijjani ya ce idan yi magana a auna ta da ma'aunin kitabu wa sunna, sai ka aura su suna auna ta din? Ba su auna ta. Da haka ku kiyaye wannan waƙi da Ahlus sunna shine usul na mafi ƙarfi, shine duk wata magana da wani aiki da wata fatawa ma'auninta shine dacewa shi da Qur'ani ko dacewa da sunna ko Qur'ani da sunna din da fahimtar magabata na ƙwarai a cikin addini da ƙa'idoji. A harkoki na rayuwa kuma to magabatan shine abin da ake auna shine almasalih da almafasid. Kaza maslaha ne, to Allah bai zo, Qur'ani bai zo da shi ba, sunna ba zo da shi ba, sai a kalli in maslaha ne sai a da shi, idan mafsada sai a ce laɓe wannan akwai cutarwa ga al'umma, ba za a da wannan abun ba. Misali folio da aka kirkiro aka ba mutane aka ce sai an ɗora a yan mutane, ba wanda ya ce maka ga amfanta har yanzu, har yanzu ban ce maka amfanta, ya tabbatar ya proving ga amfanta babu. Ko ko akwai? Ina fatan fahimci wannan abun. To amma su marubutan sun tabbatar tana da mene? Tana da mafasid, cututtuka ga sana. Ni na san akwai 'ya'yan da an masu sun mutu sakamakonta, ba su ƙara lafiya ba. Akwai ɗan ƙani na haka ta faru da shi. To sai a ce laɓe wannan ba za a yarda da shi ba. Jama'a kun fahimci wani abun ko? To haɗi'ullah wa rasul wa ulul amri tana nan ulul amri, amma innama ta'atu fil ma'rufi kawai. Jama'a kun fahimci abun ko? Allah ya sa mu dace. Wala ya asuna wala ta'suni fi ma'rufin, ba za ku saɓanya ba ku saba ba cikin abin da yake mai kyau. Amma manzon Allah baya umarni da wani abu ne wani abu mara kyau. Kun fahimta abun ko? Sai dai abin da ba su gane wa duk da haka ma suka tambayi manzon Allah ya kaza, ya hikima kaza, me yasa kaza, kuma ya masa bayani. Shi wani ogan ko tambaya bai so, yadda ka san shine khaliqu albari'u, kawai da ya ce ne kawai sai dai ai kawai, in aka tambaya kawai an yi ba daidai ba.
Ai malam, sun ce idan fa ka ga suna zina, su fa ba zina suke.
Ɗan bid'a kenan.
Eh, idan ka ga suna shan giya, kai ne kake ganin shan giya suke, su fa ba shan giya suke.
To a irin tunaninsu na mahaukata ba?
Yawwa.
Ko su suka ce su mahaukata ne. Kun san Allah wannan maganar na daɗe ya fi shekara 25 da na kanta wannan matsala a cikin littafin Malam Abdurrahman Abdulkhaliq Alfikar Sufi, yana littafi ne akan sufayen nan, mujalladi ne ƙato, yake cewa duk wanda ya ɗariƙa ta sati ɗaya sai haukace. Allah in dai ɗariƙa ce to gashi da kansu ga sun suna faɗa sun ce abu na mahaukata ne. Kuma a littafi na kanta ne ta tunani in na sai na ga ɗan ɗariƙa sai ta auna shi to wannan mahaukaci kenan. Wato ashe abin da yake nufi gaba ɗaya hankali abin da ma mai hankali masu hankali sai shi na shi hankalin ya yadda shi ne haukar da suke yi. Allah dai ka tsare mu. Kuma wallahi dole a tashi a karantar da wayannan abubuwa ɗin. Kun fahimta ko? Yanzu mannan ɓannar da nasu ke ba sa faɗa, amma ka duba abin da malamin Turayin yayi. Shi fa yana da hadisi ya karanta ya bayani ya sharhi da wani abin. Su wancan fa ba aya ba hadisi. Allah shi kyauta. Malam cewa man wafa wanda ya cika wa man wafa minkum, cikin ku duk wanda ya cika wannan alƙawari fa ajruhu ala Allah, to ladan sana wajen Allah madaukakin sarki zai je tarar da shi. Wa man asaba min zalika shay'an, cikin ku duk wanda ya taba wani abu cikin waɗannan abubuwa da aka lissafa, imma sata, imma zina, ko kisan kai, ko buhutan, ko wani abu makamantan haka, fa uqiba bihi fi dunya, sai aka mai uquba da wannan da saboda wannan abu da ya aikata na zunubi, fa huwa lahu kafaratun, to wannan uquba ta zama kafara a gare shi. Ma'ana cikin ku duk wanda aka kama yayi sata sai aka cire mai hannu, to ran lahira kuma ba maganar hukuncin wannan sata din. Kun fahimta ko? Ali dan Abi Talib ya rawaito yake cewa Allah ya fi ƙarfin yi maka uquba guda biyu akan laifi guda ɗaya. Ya maka uquba a nan wajen kuma an gama, sannan a sake lahira kuma akan Allah ya wuce wannan abin. Kun fahimta ko? To fa man ufa uqifi fa huwa kafaratu law wa man asaba min dhalika shay'an, Duk wanda ya taɓa wani abu cikin waɗannan laifuka da aka lissafa aka ce ba za a yi ba, fasatarahu Allah, sai Allah ya rufa mar asiri, ba a sani ba, shi kuma bai kawo kanshi ba. Fa amruhu ila Allah, al'amarin sai yana ga Allah Maɗaukakin sarki. In sha'a aqabahu, idan Allah ya ga dama ya mai uquba da wannan laifin. Wa in sha'a afa anhu, idan Allah ya ga dama kuma ya yafe mashi. Qala, sai ce fa bay'anahu ala zalika, muka manzon Allah mu baya akan haka din, haka muka taso muka ɗauko manzon Allah muka dawo da shi. Jama'an fahimci wani abun ko? Mahallin sha shine Ubada ibn Samit yana shin wannan wuri da aka yi wannan mubaya din, sannan kuma ya nakalto mana sharuɗa da manzon Allah ya sa da abubuwan da aka sa. Allah sa mu dace. Malam shi qala haddathana Qutaybatu qala haddathana Layth an Yazid bin Abi Habib an Abi al-Khairi an Sunabihi an Ubadah bin Samit radiyallahu anhu qala lahu qala inni minan nuqaba alladhina bay'u Rasulallahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama وقال بايعناه على ألا نشرك بالله شيئا ولا نسرق ولا نزني ولا نقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا ننتهب ولا نقضي بالجنة إن فعلنا ذلك ولا نقضي بالجنة إن فعلنا ذلك فإن غشينا من ذلك شيئا كان قضاء ذلك إلى الله. Malam ke cewa haddathana Qutayba, malam Qutayba ba mu hadisi, qala haddathana Laythu, Layth ba mu hadisin an Yazida ga Yazida ibn Abi Habib an Abul Khair ga Abul Khairi an Sunabihi daga As-Sunabihi an Ubadah bin Samit daga Ubadah bin Samit radiyallahu anhu, da Allah kara masa da kala ya ce inni minan nuqaba alladhina bay'u rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A mu ni ɗin nan ina ga cin wakilai, naqib, nuqaba, wakilai, alladhina bay'u rasulullah, waɗanda suka yi wa manzon Allah mubaya. Wa qala ce baya ana mun yi wa manzon Allah mubaya ala Allah nushrika billahi shi an cewa ba za mu shirka da Allah ba, wala nasrika kuma ba za mu zina ba, a ba za mu sata ba, wala nazniya ba za mu zina ba, wala naqtula an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, kuma ba za mu kashe rai da Allah ya haramta ba sai fa inda gaskiya, shine an kashe maka naka ko wani abu haka. Wala nan tahiba, sannan ba za mu yi kwaci ba. Wala naqdi bil jannati in fa'alna zalika, ba ma iya hukunta aljanna in mun aikata haka din, cewa wannan tabbata na aljanna. Fa in gashina min zalika shay'an, idan muka fada wani abu, muka auka wani abu daga cikin wani abun da aka haramta, kana qada'u zalika ila Allah, sannan wannan ya kasance sakamakon shi ko hukuncin wannan abu da aka yi na wajen Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a an fahimci wannan abun ko? To Allah samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Babi na gaba shine babu tazwijin nabi sallallahu alaihi wasallama Aishata, babun da yake bayani kan zawajin nabi sallallahu alaihi wasallama Aisha, auren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yau na Aisha. Haka dai malam Bukhari ya kulla wannan babi, irin shi ya kulla kuma a babun auren na Khadija a baya. Kun fahimta? Babu tazwijin nabi, asalin tazwiji kuma muta'addi ne. Kaga in aka ce tazwij masdari na mene? Zawwaja ko yuzawwiju, sai a ce mene? Tazwijan. In an ce zawaja me kenan? Ya auras. Ina fatan fahimta. Tazwij kuma fa yuzawwij yana aura, tazwijan kuma ya aura. To shine tazwij, maza tazwij aurarwa kenan. To in kaga za a kalli larabcin gunda za a ce kenan babun aurarwa da manzan Allah ya wana na Aisha, kuma shi babu yana bayanin mene auren haka. To haka ana Khadija ma manzan ma da Imam Bukhari faɗa babu tazwijin Nabi sallallahu alaihi wasallam Khadijata bint Khuwailid, mun kanta a baya. To Ibn Hajar ya ce shi dai ya duba ya duba dai duk babukan haka aka kawo su ɗin nan, amma da kamata a rubuta a ce babu zawajin Nabi sallallahu alaihi wasallama, babun auren manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Aisha da Nana Khadija. Allah samu dace. To amma dole dai ma'anar shine wannan babu zawajin Nabi Sallallahu alaihi wasallama. Kun fahimta ko? Wa qudumi hal almadinata, da kuma isowar ta garin Madina ya akai, wa bina'uhu biha, da kuma tarewar shi tare da na Khadija, Allah ƙara ta masa yadda. Idan na Aisha, in an ce bina'u, su abin suke ce bana biha shine ya tare da matarsa. A iya aure ba tare da tarewa ko ba haka ba? To amma aka kawo matar shi kull ɗaki da sai a ce bana biha. Allah samu dace. Malaci haddasani Qurra ibn Abil Magra'a قال حدثنا علي بن مسير عن هشام عن عائشة رضي الله عنها قالت: تزوجني النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأنا بنت 6 سنين، فقدمنا المدينة فنزلنا في بني الحارث ابن خزرج، فوعكت فتمزق شعري، فوفى جميمة، فاتت أمي أم رومانا وإني لفي أرجحة ومعي صواحب لي، فصرخت بي فأتيتها لا أدري ما تريد بي، فأخذت بيدي حتى أوقفتني على باب الدار، وإني لأنهج حتى سكن بعض نفسي، ثم أخذت شيئا من ماء فمسحت به وجهي ورأسي، ثم أدخلتني الدار، فإذا نسوة من الأنصار في البيت، فقلنا على الخير والبركة وعلى خير طائر، فأسلمتني إليهن فأصلحنا من شأني، فلم يرعني إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحى، فأسلمتني إليه وأنا يومئذ بنت 9 سنين. Wannan hadisi malai ce Qurra dan Abin Migra ya bashi hadisin daga dan Musir, daga Aisha ta ko daga Hisham, daga Aisha, Allah kara mata da kala ta ce: tazawwajani Nabi sallallahu alaihi wasallama wa ana bintu sitti sinina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ni alhalin ina yar shekara 6. Fa qadimtul madinata, sai na iso garin Madina. Fa nazalna fi Banil Harith ibn Khazraj, sai muka sauka a unguwa ko gidan su ƙabilar Banu Harith ibn Khazraj. Fa wa'iktu, sai ne zazzaɓi ne rashin lafiya. Fata mazzaqa sha'ari, sai gashi na ya ci kurkuɗe ya kakkaɓe. Fa wafa jumaimatan, to daga baya sai na warke kenan, taqadir kalam kenan. Ai fa fasaltu, sai na warke. Fa wafa jumaimatan, sai ciko gashin nawa kuma har ya samu mun da gashin jumaima. Akan ce jumaima gashin goshi, kuma gashin da ya zuba a baya ma ana ce mene? Jumaima. Sai ana ce da jumma kenan ko jumaima tasgirin shi kenan. Jumma shine gashin da fata a baya. Kun fahimta ko? Wannan na goshi ma ana ce da shi haka. La adari fa'atatni ummi Ummu Ruman, ana nan sai ga mahaifiyata Ummu Ruman ta zo wajena, wa inni lafi urjuhatin, ina cikin ƴan tsanaye na kayan wasa, ƴan bebi, wa ma'i sawahibuli, ina da ƙawaye na tare da ni. Fasarakat bi, sai ta mun ta kwala min kira. Fa ataituha, sai na zo wajenta. La adari ma turidu bi, ni ban san abin da ke nufi da ni ba, ta dai kwala min kira, na baro ƙawayen da 'yan tsanar can a can wajen wasa. Fa akhadtu bi yadi, fa akhadhat bi yadi, sai ta kama hannuna, hatta aqafatni ala babid dar, har sai da ta zo ƙofar gidan sai ta tsaida ni. Wa inni la anhiju hatta sakana ba'da nafsi, ina haki, shine la anhiju, ina haki sai da ta ga har hakin wato ya sauka daga gare ni. Thumma akhadhat shay'an min ma'in, sai ta ɗebo wani abu na ruwa, ta ɗan ɗebo ruwa, wa masat bihi wajhi wa ra'si, ta goge min fuskata, ta goggoge kaina da wannan ruwa ɗin, aka ɗan gyaggyara tukuna kafin a shiga gida. Thumma adkhalat dara, sannan ta shigo da ni gida. Fa idza niswatun min al-ansari fil baiti, sai na ga ga wasu mata Ansarawa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qulna, suka ce: al khair wal baraka, kin shigo a cikin alkhairi da baraka, wa ala khairi da'irin, kuma muna maki fata na alkhairi. Wannan duk kalmomi ne kawai da ake faɗa kaman na gargajiya kenan ko? Kun fahimta? Wa ala khair da'irin shine kin zo a cikin albarka da kuma rabo mafi cika. Haka Malam Ibn Hajar fassara shi. Sai da ce to fa aslamatni, to mu kama a Hausa ake ce da mutum an kawo mutum, in an kawo mace gida, ku dai a yiri kuke ci Hausawa ko?
A giriri me a giriri? To lale marhabin ake cewa ko? Lale marhabin. To ko mi lale oho. To amma dai yafi wannan alal khairi wal baraka wa ala khairi da'irin. To mata kun ji ina yan salafiya mata masu kai amare. To haka ake yi in aka kawo amarya gida sai a wannan magana tunda ya dace da kan salaf ko ba haka ba? Alal khairi wal baraka wa ala khairi da'irin kenan. Fa aslamatni ilayhinna, sai ta ba wa'annan mata ta miƙa su gare ni. A fa aslahana min sha'ani, nan take suka ta suka gyaggyara al'amarina, suka gyara ni, aka yi min kitso ne, aka yi ƙunshi ne, aka yi sa aka yi sikiretin ɗin wannan abin da ake tada gashi, duk aka gyaggyara aka yi mata fesfes, ta zama amarya kenan. Kun fahimta? Falam yaru'ni illa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam duhan, ba abin da ya taba mu ya firgita ne ba ni tsoro sai ganin manzon Allah da hantsi ya shigo gidan. Ina fatan fahimta. Duk amarya tana jin wannan ras a gabanta in an shigo gida, in dai ba ya bariki ba ce ko ba haka ba. Ya bariki dama ta riga ta saba, amma yadda take lafiya dan ta ji an ce assalamu alaikum ɗin nan sai ta ji ras a gabanta. Haka ne ko ba haka ba? Wanda suka aure sun sani, tuzurai kuma Allah ji kanku, suwana da suwa ne, ko sai na kira suna? Kan kira suna? In ba da misali to da wani? Na ga sun koyar da kai ne. Ana sa mu dace. Da jire da ras gaban ta ya faɗi kawai. To shine abin da ke faɗa. Yawwa, ba wai dan annabi abun wani abun tsoro ba ne a firgita a gan shi, ko ba dodo ba ne ai, ko mutumin kirki ne. To amma ɗabi'a ce ta mata, wannan abin sai ya dan faɗan musu da gaba. Manzo Allah na shigowa tace sai gaban ta bashi, falam yuru'ni, ba abin da ya tsorata ni illa rasulullahi dan sai ga man sai manzo Allah ya to da hantsi. Fa aslamatni ilaihi, sai ta ba da ni zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan Ummu Ruman ta dawo bayan mene? An kintsana na Aisha, sai ta miƙa mai matar shi. Wa anna yawma idhin bintu tis'i sinina, a lokacin ina shekara 9. Ina fata mun fahimci wannan abun. To Allah ya sa mu dace. To wannan hadisi gaba ɗaya na nuna mana abin da ya nuna mana dai cewa ta manzon Allah ya aure ta tana shekara 6, ta tare tana shekara nawa? 9, ko ba haka ba? To a wace shekara aka aure na Khadija Aisha din? Abin da ya tabbata shine bayan raso na Khadija, a wace shekara na Khadija ta rasu? Shekara ta nawa? Shekara ta ai ba kun san ai sai da aka fito sha'ab wannan ta wadda me yake cewa takunkumin tattalin arziki da aka sa wa Banu Hashim ko? A shekara ta nawa suka fito wannan sha'ab din? Shekara ta 10 ko? Yawwa, a shekara ta 10. Wasu sun ce bayan fitowa, wasu ce gab da fitowa da na Khadija Allah ya mata rasuwa. Da haka manzon Allah ya fito baya da mata. Akwai wata mata Khawla binta Hakim, matar Uthman ibn Maz'un, da ta samu manzon Allah ce ya Rasulullahi, zawana haka ba zai gare ka ba, ba za ka yi aure ba ne? Sai ce kina da shawara ne? Ta ce ƙwarai kuwa, shawara ta akwai budurwa akwai bazawara, ka haɗa biyu a lokaci ɗaya ka aure su. Kun fahimta ko? Ya ce wace ce budurwa? Ta ce ‘yar abokinka Aisha. To wace ce bazawara? Ce Sauda bintu Zam'a. Ya ce to jiki ki magana da su. Ina fatan fahimci wannan abu. Shi ne ta je gidan Abubakar Siddiq, ya Abubakar Siddiq kaza na ambata manzan Allah ya Aisha, kuma ya ce zo in magana akan magana shi, ai shi ce ai wannan ba ta ce a ta zo ce manzan Allah kaji abin da Abubakar ce, annabi ce a ya ta ce ta amma ai halarci ne a wajena. Ina fatan fahimta, ni ba muharrama ta bace, ko ba haka ba? Sauda kuma ana magana dama shi kenan, ba dama ba yarinya bace ita ko a lokacin. Da haka aka ce wasu ce an fara auren Khadija ayin Aisha sai Sauda. A taƙaice dai a gab da gab a lokaci da aka yi mene auren Nana Aisha da Nana Sauda bintu Zam'a. To kaga ita Sauda dama za a tare tun a Makka, saboda ba abin ba yarinya bace ita, kuma tana shekara 6. Haka manzo Allah ta to kaga an aure ta tana shekara nawa kenan? Shekara 6.
Kenan shekara ta 10 zuwa 11 aka aure ta. A lokacin shekara bayan shekara 3 daga Maka a komawa a Madina, kaga an kai aka ce ga shekara 3 bayan aurenta, ana shekara 10 da hijira da bi'sa aka aure ta, shekara 13 manzo Allah ya hijira. Kaga shekarun an hada nawa kenan? Shekara 9 kenan. Kun fahimta ko? To annabi ya kowa Madina a cikin shekara aka kawo ta. Kaga shekarar ta zaka ce 9 da wani abu kenan, an ilga'i mene ƙasar ko jabar kenan. Kun fahimta? Wato ba shekara 9 cip cip ba. In mutum ya kai yawo yanzu dan shekara 9 da wata 5, har yanzu dan shekara nawa ne? Ko dan wata 7, dan shekara nawa ne? 9 ba ya ce, amma majazan aka yi ce kuma dan shekara 10, an ilga'in ƙasar kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. To a wani lokacin aka kawo na Aisha, Allah ƙara mata yadda, aka kawo kamar yadda kuji a cikin hadisin nan, manzon Allah ya tare da matarsa kuma. To wannan hadisi ko mu ce mun taɓa yin makadi akan matsalar shi. Yana ga cikin hadisan da irin mustashriquna da mu'tazila da ƴan kuma ƴan ƙalaƙato na zamani da na da da tarkacen ƴan iska suke ɗauka suna zagin manzan Allah ko suna zagin kuma Imamul Bukhari a cikin shi, cewa ya haɗan gidan gumin nan naje na wannan magana, Dr. Ahmad Gumin nan naji shi ma da wannan magana ta zindiƙai yana faɗa shi ma, cewa wai ya za a ce manzan Allah ya aure shekara 9, wai shi a wajen shi wannan ma shi ke sa wai kafirai su rena mu. To mu dama an ce maka muna kira sai kafirai sun yabe mu ne? Kai ne wahalalle kake jan kafirai sai sun yabe ka. Ta yaban da Ɗahir Bauchi ce wai Amerikawa ma suna musu, wai Amerika suna yabon su masu zama lafiya ne. Na ce ikon Allah, yaushe musulmi lalace ke jiran yaban kafiri kuma? Ballantana azzalumin kafiri irin Amerika. Ina fatan fahimta. So suna jira su ce wannan magana ai yari an under age, an auri yarinya ime ne yar under age. Ina fatan fahimta. Na farko mun ba da amsa akan wani abun, kuma malamai sun ba da amsoshi da yawa akan wannan hadisi da wasu 'yan makalat da aka rubuta akan shi wannan shirin hadisi da ba da amsoshi ga wannan tumce-tumce ɗin. Ba wannan tuma kai suke manzon Allah ba, har da cewa ya auri mata goma sha nawa? 11. Shi ma suna tuma cewa yana son mata da yawa da dai sauran abubuwa suke tuma, wanda in ka zauna aka yi bayani da ka fahimci wannan abun. Ina jin Fauzan ya rubutu da raddi akan wannan matsalar shi ma kan auren manzon Allah dai mata 11 ɗin. Kun fahimci abun ko? Shi ne ce muku magana muka yi ta farko, mu a wajen mu Ahlus sunna musulmi, idan abu ya tabbata Qur'ani ko a sunna sosai ingantacciya, to ba mu da ja akan wannan abun. Mun sallama Allah, mun sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu da Allah ya halatta manzon Allah mata 9, in mata 100 halatta masu, to wallahi tallahi ba mu ga laifi ba, ba kuskure ba ne kuma. Amma za mu yi tambaye arna, me yasa sarakunan ku na gargajiya na gwamnatin Girk da gwamnatocin Turawa da aka yi na gwamnati da Indiyan daji da suwaye da suwaye, me suke auren mata 100, 90, 70, 80? Ko ba a yi wannan abubuwan ba? Me yasa ba ku ɗauko su abun surutu da abun magana a wannan lokacin? Kuma ce nake har yanzu akwai ƙasashen da suna auren mata ba iyaka a cikin su, shugabanninsu. Dan me na manzon Allah ya zama laifi? Balantana manzon Allah shi Ubangiji na halatta musu, ko can ba wanda ya halatta musu, yin kansa ne. Ubangijin shi ne halatta mai haka din. Ina fatan fahimci wannan abu. Sannan akwai masalih duka galiban auren da manzon Allah yi aure da masalaha. Inda gana kamar da malamai suka ce ɗabi'ar ɗan adam namiji ya fi son aure mene? Budurwa. Amma duk matan wanne ne ya aura? Duk zawarawa ne, sai mace guda ɗaya ce budurwa, ita ce Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda. Daga wadda ta girme shi sai wadda sa'a shi ce, sai wadda ya ɗan bata shekaru kaɗan, sai wannan, sai wannan. Me abin burgewa a ciki? In burgewa cin kasuwa za a yi. Alhalin a matsayin da yake da shi yana nema, yana da iko a zaɓo mai 'yan matan kafa kowanne kyau a kawo mai, inda wannan ne da haka zai kenan. Ina fatan fahimci arbanta, amma sai zama bai haka ba. Da sai ce kabilar wane ku wace ce tafi kyau a cikin 'yan matan wajen ku, to ku kawo ni ina so. Da gudu za su taro su kawo mai, kabila kaza ku kawo. To sai ba haka yake yi ba, sai dai ko dan ada alaka da wani Kyakkyawar alaƙa da takwici ga wani da haƙa hurɗa ta diplomasiya tsakanin wannan ƙabila, tsakanin Yahudan Khaibar da suwa da irin wani abu haka manzon Allah yi. Mu wannan kenan. Game da auren na Aisha ta ne shekara 6 ko shekara ta shekara 9. Abinda muka ce shine akwai kuskuren fassara da suke abin nan. Yanzu mu a nan ƙasashenmu da Allah yaran mu ɗan cikun-cikun suke, shi da ga 'yan shekara 9 ga ta na wata 'yan ƙwaila ce. Haka ne ko ba haka ba? 'Yan shekara 9 ganta ga ta na mene? Wata 'yan cikun-cikun aka bata wuce aike ba, je ki kira mun budurwa, ita ma 'yan aikin a kira budurwa ce, ko ba haka ba? To amma fa a ɗabi'u da halayen mutanen Larabawa da Turawa da suke ra'awa wajen 'yan shekara 9 sai ga ta kai girman kamala, wata gabjejiya za ka same ta haka. Kuma har yanzu in ka nuna maka wata aka ce ga ta nan shekara kaza za ka ce ƙarya ne. Ko samarin suka kalla in ga wani gab ɗaya ce shekarar shi 14 ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Na farko ƙera jikinsa ya sha mene? Ya sha bamban da irin ƙera jikinmu. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Yawwa, kuma ko a nan in ka samu ƴaƴan da suke jin daɗi da wannan abun, wallahi za ga girman su ya sha bamban da in girman na yaran mu na cikin unguwanni nan da ake da su. Kun fahimci wannan abun ko? Ɗaya kenan, wannan kenan. A game da girma kenan. A sannan wani abu ku je ku yi gwagwalin ku bincika a ƙasar Amerika, a ƙasar Turai, har da nan a ƙasar Ingila, wannan na da confirm a kan shi, ba ɗaya ba biyu ba. A nan Najeriya an samu yarinya 'yar shekara 9 ta haihu, 'ya'yan da suka hau da 'yan shekara 9 haihuwa da 'ya'yansu har da bidiyon, ku je ku bincika za ku gani. To me yasa ba su ɗauki wannan case study ko kuma su sharri su magana akan shi ba? Ashe in haka 'yar shekara 9 za ta haihu, a Ingila aka samu wannan abin, 'yar shekara 9 ta haihu, da ta haifi ita ma 'yar tana shekara 9 ta haihu, da haka 'yar shekara 18 tana da jika. Wallahi ku je ku bincika ku gani. Kenan ashe ba matsala ba ne yin hakan kenan su a wajajensu. Ina fatan fahimta. Amma da abin ya zo zai ɗaukan emotion ɗin mutane, shi ne sai aka juya aka mai da shi suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, extension suka ga addinin mu da mu gaba ɗaya kenan. Ina fatan kuma ce wannan. To mu kuna wahal da kanku ne. Alhamdulillah, imanin mu da Allah da manzon Allah ya riga ya zauna, ba abin da za ku faɗa mu kyamaci manzon Allah. Ba wata magana ku faɗa wata sa mu ji kyaman manzon Allah ko mu ga cewa kai kyan ba a kyauta ba. A a a ku kuke, ku ne wahalallu, ku za ku je ku yi ta tayi. Amma wallahi radina billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa nabiyya wa bil Islami dinan. Akan shi za mu rayu, akan shi za mu mutu. Ba mu buƙatan canjin wani ba, wani abu za a kawo mana, ba wani civilization ko wani me za a kawo mana wanda zai daidai da wannan abin. Kuna hada kanku ne. Jan kuma ci abin. To amma abin takaici shine zanda ni da kai muke zuwa muna karatun hadisi, ana fassara, ana bayani, akwai ƴan uwanmu musulmi suna can ba ruwansu da wannan karatukan da ake yi. Da an faɗa sai ƙwaƙwalwarsa sai ta reflecting zuwa ga wannan maganar. Eh kuwa fa, eh shekara 19, eh shekara 9, kai, she is too young fa. Ko ba haka ne ba? Eh, mutanenmu na boko ba, wai haƙuri, ina fatan fahimta. Shi wato ana yaudarar su ne, ana ɗiban mutanen mai 'yan boko. Wallahi tallahi duk wata guguwa ban san abin da take yi ribatar su ba mala akan wannan abin. Kaga shi ciwon tana magana yarinya ce gaskiya on the age ya kamata dai to hadisin nan dai a da bincika su. Ina fata an fahimta. Me yasa? Saboda bai zo ya koya ba akan ta mai ba a sharhin wannan al'amarin a gare shi ba. Wannan shine abin. Amma mutanenmu na ƙauye dama an ka faɗa shi da Allah arnan yahudanci ne za su je, dama su sun saba. Allah samu dace. Allah ka tsare mu kuma ka tsare mana imanin mu. Jama'a kun fahimci wani abun ko? To mu je hadisi na gaba. Malam ce qala haddathana Mu'alla qala haddathana Wahib an Hisham bin Urwa an abi an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala laha ra'aytuki fil manami marratayn ura annaki fi sarqatin min haririn wa yaqulu hadhihi imra'atuka fakshif fa idha hiya anti in yaku hadha min indillahi yumdi. Malaci Mu'alla ya ba shi hadisi daga Wahaibu, daga Hisham, daga Urwa, daga babansa, daga Aisha, Allah ƙara mata yadda.
Tace annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala laha, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce da ita, urituki fil manami marrataini, an nuna minki a mafarki sau biyu. Ura annaki fi sariqatin min haririn, ana nuna minki a wani yanki na kyallan alharini, wato kamar majigi kenan da muke harba majigi, me kuke da projector kenan ko? Ana nuna min kamar akan projector a wani kyalle haka na alharini. Wa yaqulu, wanda ya haska mun sai ce da ni, hadhihi mur'atuka, wannan fa matarka ce, fakshif, buɗe fuska ka gani. Idan na buɗe, fa idza anti, sai ga ai ke ce. To amma manzon Allah babban mutum ne, sai ya baki shiru, bai taɓa magana da kowa ba. Ina ba ta fahimta. To da Ummu Khawla bint Hakim ta zo, kaga already dama ya san da wannan magana kenan. Sai ta ce, sai ce in yaku hadha min indillahi, idan wannan mafarkin daga Allah ne, yumdi, to kuma zai zartar da shi din. Kuma sai Allah ya zartar da shi da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi dunya wal akhirah. Malan ce qala haddathana Ubaidullah bin Isma'ila qala haddathana Abu Usama an Hisham an abihi qala توفيت خديجة قبل مخرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة ب3 سنين، فلبث سنتين أو قريبا من ذلك، ونكح عائشة وهي بنت 6 سنين، ثم بنى بها وهي بنت 9 سنين. Malam ce Ubaidullahi ɗan Ismail ba da hadisi daga Abu Usama, daga Hishamu ɗan Urwa, daga babansa, ya ce tuwfiyat Khadijatu qabla makhrajin Nabi sallallahu alaihi wasallama ila al-Madinati bi 3 sinina. Nana Khadija, Allah an shiranta, kafin manzon Allah ya fita zuwa garin Madina da shekara 3, ma'ana shekara 10 da aiko shi kenan. Falabitha sanataini aw qariban min zalika, ya zauna a garin Makka shekara 2 ko kusa da haka din. Wa nakaha Aishata wa hiya bintu sitti sinina. To ba wai sai da shekara 2 bayan mutuwa karje auren ba kenan, kun fahimta? Yawwa, kuma ya auri Nana Aisha tana shekara 6. Summa bana biha wahiya bintu tis'i sinina, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare da ita alhalin tana shekara 9. To Allah ya ƙara masa yarda. Jama'a, an fahimci wani abun ko? To bayani game da falalar Khadija da Nana Aisha ta riga ta gabata, mun tattauna matsala a baya. Kun fahimta? Ibn Hajar ya ba da abin, Ibn Taymiyyah tantance magana cewa kowanne akwai tashi falalar. In an kalli ta fuska sai a ce Nana Khadija ta fi falala akan Nana Aisha. An kalli wani wajen kuma za a ga Aisha tana da falala, misali wajen karantar da al'umma da sauransu abubuwa. To kaga ji bata samu dama wa'annan abubuwa din ba. An fahimta? Wajen karantawa da tarbiyyar mutane ba samu wannan abun ba. In an kalli kuma taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dukiya, to kuma Aisha ba ta matso wannan wajen ba. Ina fata an fahimta. Amma da aka tattara jumlace, to za a ga cewa Nana Khadija, mafi yawan malamai sai aka cewa dunkule ta funa na mene Aisha falala, amma wa fi kullum fadalun, ko ne cikin su yana da falala. Fa karanci annabi ya ce ai Aisha matata ce a nan duniya, matata ce kuma ne a lahira. Malice babu hijiratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabi ila Madina, babu zai bayanin hijiran manzon Allah daga garin Makka zuwa Madina. قال عبد الله بن زيد وأبو هريرة رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لولا الهجرة لكنت امرأ من الأنصار. Yake cewa Abdullahi bin Zaidin da Abu Huraira, Allah ƙara masa yarda, sun samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama yana cewa ba dan hijira ba, wato ba dan hijira ba, lalle dinan da na kasance wato cikin mutum ne cikin Ansarawa, ba dan hijira ba. Kenan hijira, abinda Malam Bukhari ke so ce maka, wani abu ne wanda baka auna shi da falala a cikin ayyukan. Kun fahimta? Saboda hijira da farko musulunci wajibi ne ma sai an je an yi ta. Sannan a dunkule, kamar da Ibn Taymiyyah ke fara cikin Wasitiyya cewa idan ka kalli muhajirai da ansarai, ko ne da falala, amma Allah a Qur'ani na nuna cewa muhajirai sun fi mene? Sun fi Ansarawa falala. Da haka maza da ke cewa ba dan hijira ba da ya kasance cikin Ansarawa, saboda kasancewa muhajiri ya fi kasance mene?
Ba ansari. Allah samu dace. Wannan taliki da Malam Bukhari kawo zai kawo a cikin mausuli a cikin kitabu yaƙin, babin da yake bayanin yaƙin Hunaini. Malam cewa qala Abu Musa anin Nabi sallallahu alaihi wasallama ra'aitu fil manami anni uhajiru min Makkata ila ardin biha nakhlun fa dhahaba wahali ila annaha al-Yamama aw Hajar fa idha hiya al-madinatu Yathriba. Malam ce Abu Musa al-Ashari, Allah kara masa yarda, ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama cewa ra'aitu fil manami anni uhajiru min Makka, na gani a cikin mafarki cewa ni zan yi hijira zuwa garin daga garin Makka ila ardin biha nakhlun, zuwa ga wani gari wanda yake da dabinai. Fa dhahaba wahali ila anna hal Yamama, tunanina sai ya tafi zuwa ga cewa ƙasar Yamama ce, ƙasar Yamama ƙasar su Musailama bin Kazzab kenan, au Hajar, ko kuma ƙasar Hajar, domin nan ne da dabinai da yawa. Fa idza hiya madinatu Yathriba, sai gashi a ƙarshe ashe inda za mu je din wato birnin Yathriba ne, gari na Madina na Yathriba. Duk da ƙarshe manzon Allah cire mata suna, abin da ya kamata a ringa kiranta shine Madinatun Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Malik qala haddathana Humaydu qala haddathana Sufyanu qala haddathana al-Amash qala sami'tu Aba Wa'il yaqulu udna Khababan فقال هاجرنا مع النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم نريد وجه الله فوقع أجرنا على الله فمنا من مضى ولم يأخذ من أجره شيئا منهم مصعب بن عمير قتل يوم أحد وترك نمرة فكنا إذا قضينا بها رأسه بدت رجلاه وإذا غطينا رجليه بدا رأسه فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن نغطي رأسه ونجعل على رجليه شيئا من إذخر ومنا من عينت له ثمرته فهو يهدبها. Malam Bukhari ce haddathana al-Humaydi, Malam Humaydi ba mu hadisi daga Sufyanu daga Amash ya ce na ji Abu Wa'il yana cewa udna Khabbaban, mun je gaida wani sami suna Khabbab ibn Arat, faqala, sai yake karantar da mu sunnan manzon Allah cewa hajarna ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mun hijira tare da manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, nuridu wajha Allah, muna neman yarda Allah a cikin wannan tafiya tamu, fawqa ajruna ala Allah, ladan mu ya auka a wajen Allah madaukakin sarki, ma'ana fawqa ai wasabata ajruna ala Allah, da zama ladan mu ya tabbata a wajen Allah tunda ya ce mu aiki mun shi kuma ba zai saba alƙawari ba. Faminna man madha, cikin mu akwai wanda ya mutu, ai man mada man mata kenan, walam ya'khudh min ajrihi shay'an, bai ci komai na ladan shi na duniya ba. Kun fahimta? Walam ya'khudh min ajrihi shay'an, bai ci komai a duniya na sakamakon hijira da yi ba. Minhum Mus'ab bin Umair, daga cikin ire-iren waɗanda suka rasu kafin duniya ta rayu goma ya daidai akwai Mus'ab bin Umair, qutila yawm Uhud, shi an kashe shi a yaƙin Uhud, wa taraka namiratan, ya zama bargo kwara ɗaya bari, annamira bargo mai zane-zane. Fa kunna idza gattaina biha ra'sahu, mun kasance idan muka rufe kansa wajen likafani, Allahu akbar, badat rijlahu, sai kafafun sai su bayyana. Wa idza gattaina rijlaihi, idan muka rufe kuma kafafun muka ja muka rufe kafafuwan, ba da ra'asuhu, sai kan shi bayyana. Fa amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya umarce mu an nugaddi ra'asahu, mu rufe kan nashi, wa naj'ala ala rijlai shay'an min idkhir, mu samo wani abu cikin ciyawar tsaure sai mu sa a kafafuwan nashi. Wa minna man ayin lahu thamaratu, to cikin mu da muka hijira na muna namir da Allah akwai wanda ƴaƴan itatuwan shi sun nuna, al'ina'u shine annidaju, nuna, kun fahimta? Ma'ana ƴaƴan itatuwan shi sun nuna, fa huwa yahdibuha, da yana cin ƴaƴan itatuwansa. In an ce yahdibu thamaratu ba wai ya kama na ta ci ba, kamar da Bahaushe ke cewa ya ci barkonan shi, ya san ko ba a cin barkono ko? Na ko ana cin barkono, amma me ake nufi? Ya tsatsinka ko ya ci auduga, to shine fa huwa yahdibuha, yanzu haka yana cin itatuwansa. Za mu kwana nan sai lokacin Allah kai mu gobe sai mu ta kan hadisin. Abin da kai daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.